Matsayi da tushen Hausa Kanawa. Amsa zuwa Abubakar Bauchi daga Injiniya Ibrahim Abdullahi Warure. Rerawa Ya'u Habib Jabbama Saminaka. Ɗaukan nauyi Warurism Enodan Creed.
Na yi sallama Malam Abu na sanar ma, ma'ana jawabi ne na so na mayar ma. Ka ce Kanawa na yawan nuna ma, su sun fi kowa Hausa ko a ina ma. Shi ne a yau zan baka amsoshi na. Ina sani kai dai kana nan Bauchi, asali na Hausa kaɗan ka san shi fahimci, shi ma ta hanyar littafin Turanci. To ya kamata ka san Bature kauci, sirri ya zana sai batu mummuna. Ya zana tarihi bisa ƙudirinsa, shi dai Bature in ka lura nufinsa. Shi ne kaɗai masani fa sai danginsa, ya mai da mu shanu abin kiwonsa. To sai ka lura da kyau ka gane batuna. Dukan ƙasashe yankuna na Afirka, ya ɓata tarihinsu har kai kanka, ya ɓata addini da al'adunka, ya shafi asalin dangane na Afirka. Allah sa kana gane isharorina. To Hausa tarihinta sai Hausawa, ma'ana ka gane shi Bature durwa. Ya ce Bayajidda uban Hausawa, na ce da kai shirme yake Hausawa. Asalin su dangin Habasha ni zance na. Zance nake ma wanda ba kokwanto, amma a gun masana da ba sa rinto. Kai ma ka samo littafa ka karanto, amma daɗaɗɗu tun na ƙarnin ƙarto. Watsar da ruɗu shirbici mummuna. Tushe na Hausa na ce da kai Habashawa, su ne Ethiopia in ji su Turawa. Yanki mafi sanyin Afirka sanarwa, su ne na ƙarshe can gabas ta arewa. Ka bi sannu sannu batu ya zam ya nuna, harshen su shine Amharic Habashawa. Shi Amharic fuskar amo harshewa, daidai da Hausa yake ga masu kulawa. Hakanan ga al'adu na su Habashawa, tamkar na Hausawa ka dubi batuna. Tushe na Hausawa batun addini, kasan Bilalu yana ga farkon ƙarni, ma'ana sahabi ne fa ba ƙaulani. Harshensa shi ne Amharic ka biyo ni, domin ka gane ainihin zance na. Kasan Bilalu yana cikin Habashawa, jama'ar da su ne tubalin Hausawa. Magana ta addini ina ƙarawa, in har ka duba dangane na Hausawa, asalin su Islama fahimci nufina. Sai dai mutane sun kira mu da suna, wai maguzawa dai abin nunawa. Su Hausa addinin su ba shi da suna, kai to rashin ilimi tsiya mummuna. Shi ne ya kawo lulluɓa mana yana. Da dai mutane sun bi tarihinmu, sun gane tushe tun na kakanninmu. Daga zamanin Musa Rasulu Kalimu.
Har zamanin manzo abin ƙaunar mu, da sun fahimta Hausa sun zama rana. Yau ya kamata in baka labari dai, ma'ana na sunan Maguzawa daidai. Da yawa mutane na sani su ma dai sun ɗauki sunan Maguzawa su dai, sun munana shi. Na ce ka gane nufina, sunan mu shi ne ai Maguza ka gane, suna na kaka ne gare muka gane. Lafazi na sunan shi Maguza yabo ne, ma'anarsa ɗan sarki ashe laƙabi ne. Amma a harshen Amharic tushe na, shi Amharic na ce da kai harshe ne, tushensa Jerusalami lura ka gane. Daga baya yayi ƙaura abin fahari ne, zuwa ƙasar Habasha abin tabbas ne, nan ne ya zauna har ga wannan rana. To Amharic ma'anarsa dai Habashawa, dangi na sarkin Habasha can da daɗewa, sun sauka can Gaya sai Kano ƙarawa, suka yanki daji ba batun gaggawa, nan ne suka yi zango tutur suka zauna. Har yau mutanen Habasha na da jidali a wajen faɗar harafi na sha ba hali, sai dai su ce sa ka ji wannan ƙauli. In za su ce Habasha abin ba hali, sai dai su ce Habasa ka gane batuna. To Habasa shi ne sannu ya zama Hausa, to ka ji tushen Hausa har yayi rassa, kuma ya zamo suna na harshe kansa, tushensa amma Amharic asalinsa, ƙarshe ya koma Hausa babban suna. Magana ta tarihi muna da gadara, asalin mu zai kai har cikin Attaura, ma'ana batun kakanmu in ka bi sira, sunan Hamu ka tabbata ba gyara, dan Nuhu manzon fari ka ji nufina. Tushen mu ɗai mu har mutanen Cana, ma'anarsa Zunjawa mutanen gona, su ne manoma har mutan Sudana, haka Indiyawa na cikin tushena. Kakanmu shi ne Hamu ɗan Nuhuna, tushen mu kaga ana batun Sana'a, ma'ana Yemen tun shekaru na ƙana'a, bayan ruwan ɗufan ubanmu da sa'a, shi Hamu kenan don saboda sana'a, ya shigo cikin Jerusalem nufina. Daga nan iyalan Hamu sun zama rassa, mu ɓangaren mu suka yi Afirka a nisa, ƙarshe cikin Habasha uba da kininsa, nan ne ya zam fadar iyayen Hausa. Shi ne wasunsu suka yi Kano asalina. To mu Kanawa dole mitin ƙaho, mu ne iyayen Hausa ba wani woho. Ya mai ido a kira shi ɗai da makaho, lifidi a ce sunansa ya zama sanho. Tilas in girmama Hausa ni harshe na, kowa yake zance da harshen Hausa, harshen Kanawa ne ya ɗauki aronsa. In mun ji ƙari ko ragi a cikinsa, tilas mu gyara don a san daidansa.
Kasan Kanawa babu yaro sauna. Yau Hausa ta zarce ƙasar Madagaska, ƙarshen ƙasa kenan tudu na Afirka. Ga jami'o'in duniya ba shakka, sun ɗauki harshen Hausa ba wani suka. Koyar da shi sun yarda ya zama suna. Duk jami'ar da take da sashen Hausa, digiri da sauran ayyukansu na Hausa. Hausar Kano ita ce kawai suka amsa, ita ce kaɗai kullum take bunƙasa. Haskenta ya kai har mafaɗa rana. Duka cibiyar ilimi cikin nazarinta, karɓaɓɓiyar Hausa gare su ruwanta. Ko dai in ce gyaran riya an santa, Hausar Kano ita ce kaɗai matsayinta, ta zamo abin karɓa da ƙarin ƙauna. Haka jami'o'in duniyar nan tamu, sannan jaridu har mujallolinmu, ka haɗo ƙasashen duniya da ƙasarmu, har ma da Turai har da Asiya tamu. Hausar Kano ita ce ta zam musu rana. A bisa ma'aunin harsuna managarta, mun auna manyan harsuna mayawaita da suke a Turai har Amirka cikinta, sannan Afirka da Asiya faɗinta. Mun gane Hausa ashe tana bisa rana, ita ce ta 10 a ɓangare na harasa, ma'ana a faɗin duniya ba wasa. Magana ake wannan bisa girmansa, sannan yawan jama'ar da ke mararinsa, a gabar da yamma, arewa har da kuduna. Sannan a fannin ɗanɗano da fasaha, mun auna manyan harsuna bisa nusha. Mun gane harshen Hausa ba wata haha, shi ne na huɗu a duniya bisa siha. Na gaida Hausa abin nufi harshe na. Harshen mu harshe ne da za ya rubutu, dukan haruffan Hausa za su wasaltu, kuma in ka duba duka za su karantu. Duk ƙa'idojin Hausa ba wani huntu, duba da kyau bisa ƙa'ida kuma auna. Wallahi Hausa uwa uwa ce babba, nonanta zaƙi magani mai riba. Uwa ta goya za ya zam mai haiba, a cikin mutane jarumi ne a gaba. In yayi zance ƙyar asan rarrauna, ta ɗauki komai dangane da fasaha, fi'ili da maf'ulai da bisa siha. Ta sami dukkan wasu bisa nusha, kai Hausa na gaishe ta zance na raha. Ni dai ina fahari da Hausa gidana. Tsarin karin magana gami da kinaya, ko dai habaici ya rufiya ko niya. Tuni mun yi fintin kawwa sauran duniya, sai dai mu ce musu mun wuce sai hanya. Mai tar da mu sai dai ya hau bisa rana. Dubban harasa babu iko ko dai, magana da su a cikin fasaha ko dai, sanya su kan jimlar rubutu daidai, balle a sa musu ƙa'idoji haka dai. Amma ka duba Hausa ba in'ina, ƙarshen ƙasashen duniya bisa nisa.
Ma'ana ƙasar Sin yau suna yin Hausa, yara da manya duk suna koyonsa, lamara suke kullum cikin lamarinsa. Yau jami'o'in Cana duk sun kunna, sai Rasha ƙarshen duniya ta arewa, ga gwamnatinsu a yau tana nunawa, don ba da ƙarfi ɓangaren koyarwa, koyar da Hausa a Rasha ba ƙiftawa. Saurari Moscow ta rediyo duka rana. Ga baitukan can yankuna na Itale, sannan a Asiya bai kamata in ƙyale. Wannan ƙasa ta Iran ba don ta yi lale, ta ɗauki harshen Hausa tamka da gyale, ta lulluɓa shi dare da hantsi rana. Harshe na Hausa ka lura shi ne na ɗaya a cikin Afirka a yau fa tun ma a jiya. Bisa tabbatarwa mun ga shi ne murya mai kwarjini a cikin biranen duniya. Amma ka auna za ka gane nufina, bari dai in baka abin kusan a taƙaice, zan baka labari ka yarda kwatance. Dukan ƙasar da ka san a yau ta kasance, ta girma fuskar dukiya aina ce, ta ɗauki harshen Hausa babu hiyana. Mai rarrafe ya zai batun ingarma, Kabido yana nan ai batun mai nema. Ga shurido kuma a yi zancen gilma, dai batun kaya ake ko girma. Ai Hausa na nan ba a zancen suna. Babban abin lura da harshen Hausa, ya ratsa sassan duniya ya yi rassa, kullum yana faɗi yana bunƙasa, amma abin ajabi cikin lamarinsa, kowa yana neman sa ne don ƙauna. Sauran harasa wai kamar Turanci, sun sami girma ne cikin sakarci, domin da ƙarfi ne cikin susanci, aka cusa sauran harsunan kalaci. Ba wanda ke ƙaunar su sai da hiyana. Sun ɓadda miliyoyin kuɗi da mutane, sun keta manyan dazuka tabbas ne, domin su kai harshen su nan ga birane. Amma ka duba Hausa ko ka gane, ba ko ɗari ta kai mafaɗa rana. Kafin Faransanci da shi Turanci su shigo Afirka da sansanin Larabci, sun ɓadda ahu da nai cikin ƙasƙanci, fataka da sisi har taro ka fahimci. Duk sun kashe ne ba dare ba rana, kuma har da yaƙi don a san yarensu. Sun kai mutane fal cikin birninsu, tilas ka gane Hausa ta bashe su, kowa da kansa ya kai ta har fa garinsu, kuma har yana fahari da ƙarin ƙauna. Wannan ƙabila Hausa sai aka waita, domin cikin rubutu sanin matsayinta. Tamkar a baka farar wuta nemanta, ko ga mai noma a ce ba kanta, duk zai wuya shi ne jawabin raina. Maganar fice gun Hausa ko Hausawa, a fagen siyasar rayuwa ko baiwa, balle sana'ar hannu jarin kowa.
Mun ɗauki noma ga fatauci gwiwa, ko dai in ce mahaɗa ka gane nufina. Dukan ƙasashen Hausa sun ƙasaita, sun yi ga tabbas ɓangaren makaranta, su ne abin koyi cikin masarauta, manyan sana'o'i gami da nagarta. Wannan bayani ne da ya fi in zana. Dalaki da tushen Hausa na ga Kanawa, birnin Kano kaji dandalin Hausawa, mai dala mai tilo na dutse giwa, a cikin taba kuka gari sai shewa, tiriri da ƙawa babu kaji Kano na. A cikin Kano ba a batun wani yare, birnin Kano mai unguwar Warure. Warure ɗaki ne guda ba bare, tushe guda ne babu zancen zare. Mu ne Kano asalin Kanawa Katsina, amma batun asali na farkon fari, bigiren Kanawan fari to saurari. Ga dai batun zan baka farkon sirri, tushen Kano gayatun a farkon lamari, daga baya ne lamari ya sake gudana. Sannan fa tsaunin Dala ɗakin mulki, farkon gidan mulkin Kanawa ɗauki. Yanki na Dala ka tabbata baraki, kafin Fulani su zamo bisa mulki. Can Dala mulki ya yi tsiro bayana. In za ka ambaci Hausa dole ka sanya Barbushe sarkin Maguzawa ajiya, kuma dole dutsen Dala na da kinaya, Zaza na farko cibiyar mulkiya, fadar sarautar Hausa kaji nufina. Sirrin Kano kenan a yau na baka, fuska ta mulki ba batun wata shakka. Sauran ina fata ka bi su da kanka, ƙarin bayani ɗan kaɗan zan baka. Fuskar sana'o'i da aikin gona. Fuskar sana'o'i Kano ta gaji, mulki gini ƙira farautar daji. Mun gaji dukan cirini fawanci, sai ayyukan lambu da gona kaji. Sannan fatauci Hausa mun amfana. Amma batun ilimi ina tamkar mu, ko kasuwanci kaji wanda ya kai mu. Mun gaji saƙa tun ga kakanninmu, daga baya 'yan boko cikin danginmu. Domin lalurar duniya muka kunna. Maganar Kano kenan batu a taƙaice, ƙarshe ina fata ka bi suka dace, domin ka gane ainihi a karance, na Kano da dangi tun a farkon zance. Na ce da kai mu ne haƙiƙar rana. Sauran birane masu yin harshenmu, Zazzau da Sokoto kaji jikokinmu, Daura da Gobir har da Gwandu ɗiyarmu, sai Katsinawa can Haɗeja kininmu, dukansu bayi ne gare mu sani na. Amma mutan Gaya kaji dattijanmu, tsohon gari mai taƙama da Kanonmu, tushenmu daidai har da al'adunmu, tsarin sarauta har wajen cinikinmu, sashinmu har abada guda zai zauna.
Su ma mutan Rano ya yi kyau na faɗe su, dangi gare mu da ɗai ba zan mance su. Sun gaji Hausa, ka dubi tarihinsu, tushensu Habasha ga cibiyar asalinsu, tushensu ɗai da Kano gini har zana. Na gode Allah, nan nake son sauka, ma'ana a nan zan dakata, zan barka. Sauran bayanai sai ka bi su da kanka, domin bayanan Hausa babu iyaka. Na tsakuro ɗan tsirbatu na zana, na yi batu a taƙaice ni Barhama, ɗane cikin Warure mai son rahama, daga rahimin sarki gwani mai ni'ima. Allah ka yarda ka bani tarin himma, na cika da imani cikon burina. Adadin salati ba iyaka Allah, ka daɗa ga manzo na waɗan Abdallah. Mai kausara Allah ka bashi wasilla, ka haɗa da ‘ya'ya nai sahabbai jimla. Allah ka sa haske ga imanina, kai gafara a gare ni ya Allah na, kai sutura a gare ni ya sarkina. Roƙo nake ya Rabbu ya Allah na, kai gafara a gare ni har ummina, ka haɗa da abba na kasa abba na.